Bayar da shi don su fanshi kansu daga azabar Allah, za a karɓa, inda za a karɓa za su bayar, amma a lokacin ba zai yi ba. Allah sai ya ce ulaika lahum su'ul hisabi wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Wayannan suna da mummunan hisabi, sannan kuma su jira abin da zai biyo baya. Allah ka raba mu da wannan. Sannan Allah ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu, sai ya ce laftadaw bihi min su'il azab yawm al qiyamati, sai ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan sai ya ce wa lahum azabun muqim, sannan suna da ai azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wannan wawan ɗin yana iya zama isti'nafiya ne, sabon zance ne. Lahum aljar wal majrur shine khabarun muqaddam, azabun shine mubtada'un mu'akhkhar wa huwa man'ut, alimun shine na nashi. Ita kanta azabar sai da aka faɗa maka cewa azaba ce fa mai raɗaɗi. Da abin da Allah kuma ya ce maka yana da raɗaɗi, in ka gane, in ma baka gane ba to za ka gane. Yawwa, shi yasa jahannama da aka yi ta faɗa a Ƙur'ani, da annabi ya tashi faɗi cewa tana da linzami 70,000, kowane linzami akwai mala'ika 70,000 yana riƙe da su. To nan duniya ana ce maka akwai jahannama, kana jin abin kamar tatsuniya ce. To yadda ka san idan ana gobe sallah za a je abatuwa ko zango a ɗauko sa a shigo gari ana gafara gafara, wani mahaucin ya riƙe igiya gaba, wani igiya ta baya, haka fa za a zo da jahannama ba. Mala'iku an zo filin alkiyama, shine waji a yau idin bi jahannama, za a zo da jahannama ranar. To da an zo da ita kuma ranar, Allah sai ce yawma idin ya tazakkaru insanu, ranar da abin da ya faru a rayuwarka a duniya sai ka tuna me ya faru. Ka kusan bala'in da zai sa ka tuna abin da ya faru a wata ɗaya, tun daga farkon wata har ƙarshe, duk abin da ya faru a watan sai da ka tuna me ya faru. Ai ka ga ba ƙaramin masifa ba ce. Ballantana abin da zai sa ka tuna abin da ya faru a rayuwarka tun daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwar. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah ta'ala ya ce yuriduna, suna nufin an ya kharuju minan nari, su fita daga wannan wutar idan an sa su a cikinta. Sannan wa ma hum, su ɗin nan ba su kasance ba, bi kharijina minha, za su fita daga cikinta. Wa lahum azabun muqim, kuma suna da azaba ta zama na dindindin a ciki. Kaga a baya ya ce wa lahum azabun alim, to kakka ɗauka raɗaɗin yana da lokaci, a'a, kuma azabun muqim, azaba ce ta zama na dindindin a wannan gurin, ba za a fita daga gurin ba. Da haka za mu ga cewa yuriduna suna nufi, yuriduna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, an harfu nasbin ne wa masdarin wa istiqbalin mabniun ala sukun. Yakhruju fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Daka wal masdar ko as-sari wa an al-mudmara wal masdar al-mu'awwal min an wal fi'l fi mahalli nasb maf'ulun bihi na yuridu. Idan mun ɗauki kharaja ya kharuju, masdaransa shine al-khuruj, fita. Da haka ya za mu kaddara masdar a gurin a maimakon an ya kharuju? Shine yuriduna al-khuruj minan nar, suna nufin su fita daga wuta, shine al-khuruj. Tunda masdarin kharaja ya kharuju shine al-khuruj, amma akhraja yukhruju masdarinsa shine al-ikhraj. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. To shi yasa jumla ta yuriduna la mahalla laha isti'nafiyya ce, sabon zance ne yanzu aka fara. Sannan jumla ta wato yakhruju la mahalla laha silatul mawsul harfai na an, bayan kasancewarsa masdarul mu'awwal ne. Da haka sai ya zamanto suna nufin su fita daga wutar, amma Allah sai ya ce ba za su fita daga ainihin wato wutar ba. Ya tabbata a cikin littafin Al-Baharul Muhit Na Abu Hayyan al-Andalusi wanda ya rasu hijira 745, ya ce yuriduna an yakhruju minan nari, an yarjuna suna fata, aw yatamannawna, aw yakaduna, ko suna ganin sun yi kusa, aw yas'aluna, ko suna roƙa. Duka kalmar yuriduna yana nufin haka, suna fata ko suna buri ko suna kusa ko suna roƙo. Sai ya ce a ƙawalin mutaqariba min haythul ma'ana, maganganu ne da suke kusa da juna ta fuskar ma'ana. Sai ya ce wal iradatu mumkinatun min haqqihim, amma manufar su suna ganin ta ɓangaren su kamar zai yi. Fala yanbaghi an tukharraja an zahiriha, bai yiwa a fitar da shi daga zahirin shi, wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa dan wata za su yi burin fita daga ciki, duk sanda suka fita sai a dawo da su. Ya ce hadani khasmani iktasamu fi rabbihim falladhina kafaru quti'at lahum thiyabun min nari yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Sai ya ce wa lahum maqami'u min hadid. Bayan ga guduma ta ƙarfe da za a dinga tafkar mutum da ita, kuma mai dukan mala'ika ne, kuma mala'ikan yadda ka san ka ci abinci kana numfashi kana jin daɗi, haka shi kuma ijibgi mutum haka yake jin daɗi. Allah ya sa shi aiki. Shi yasa Allah ya faɗa maka ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan sai an maida mutum ya zama jibgege. A to kana ɗan mitsitsi haka mai mala'ika zai da kayan muri, ai sai an maida mutum jibgege tukunna. To da haka sai ce kullama aradu, duk sanda suka yi nufin an ya kharju minha min gammin u'idu fiha, da sun yi nufin su fita daga ciki suna sai a sake dawo da su ita. Wa zuqu azabal harim, za a ce musu ɗanɗana azaba ta gobara. Haka ya faɗa a suratu sajada da ya ce wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Duk sanda suke ganin suna nufin za su fita sai an dawo da su ita. Wa qila lahum dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibun. Haka za a ce ku ɗanɗani azaba wacce kuka ainihin wato ƙaryata cewa azaba ba za ta zo ba. Shi yasa malam Allah madaukakin sarki ya iya azaba. Shi kaɗai ne idan ya tashi wa mutum azaba, ita ma kanta mutuwar sai ya kashe ta. Kai burin ka mutu kuma ba za ka mutu ba. Ya sa a maka ɗaurin tankila, kai burin ka mutu ba mutuwa. Amma ɗan adam a gidan duniya duk yadda ya kai ga maka azaba, akwai inda za a kai za ka mutu. Dole kuma mutum ya haƙura dan bai da ikon ya dawo ma da rai ya ci gaba da ma azaba. Amma Allah yana da wannan ikon ya ma azaba, kai burin ka mutu kuma ya hana ka mutuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa ma hum bi kharijin minha, ba za su fita daga gare ta ba. Alwawu ɗin nan wawul hal ne, da haka zai zamanto ma ɗin nan hijaziyatun nafiyatun hijaziyatun ta'amalu amalu laysa. Mun san cewa laisa tana da suna da khabari. Laisa kuma fi'ilun madin ne naqisun jamidun yadullu ala nafi. To akwai ma tana korewa kamar yadda laisa take yi, sannan tana samun suna da khabari. Da haka za mu ce nan gurin ma nafiya hijaziyatun ta'amalu amalu laisa. Hum ɗin nan damiri ne zai zamanto fi mahallin raf'in wato a ismu laisa. Albawu ɗin nan harfu jarrin ne za'id li ta'kidin nafi, kamar yadda mun san cewa a wajen nafi idan laisa ce akwai bambanci ka ce laisa talibu mujtahidan da laisa talibu bi mujtahid wajen korewa. Da haka wa ma hum bi kharijina minha, wannan ya nuna maka cewa alamar cewa ba za su fita ba, an kai matuƙa wajen nafi kwata-kwata ba za su fita daga gare ta ba. Walahum azabun muqim, sannan suna da azaba wacce take ta dawwama a ciki. A suratul baqara Allah subhanahu wata'ala sai da ya kawo dalilan da ke nuna cewa akwai shi. Ya faɗi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa. Da ya gama ya faɗi ababen da yake cancantar da cewa ya cancanta abota mai kar a haɗa shi da kowa. Amma da ya gama sai ya ce kash, duk da waɗannan abin da Allah ya shimfiɗa ya ce yana yi, kowa ya yarda shi kaɗai ke iya yi, ban da shi ba mai yi. Sai ya ce amma wa minan nasi, Akwai daga cikin mutanen da man yattakhidhu min dunillahi andada, wanda zai ɗauki kishiyoyi ya sa ma Allah, yuhibbunahum, yana son su irin yadda masu imani suke son Allah. Shi yasa sai Allah ya ce to wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. In dai kana da imani, to ka fi son Allah sama da kowa. Duk wanda ka gani a doron ƙasa, to san shirye shi ne na san Allah, amma ba asali ba ne. San Allah shi ne asali. Yanzu san manzan Allah reshi ne na san Allah. Me yasa muke san manzan Allah? Saboda Allah ne ya sa mu so manzan Allah. Shi yasa muke san manzan Allah. To duk wanda Allah ya nuna shi ya ce a so shi, to san shirye shi ne na san Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa san Allah shine asali. Shi yasa Allah sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sai ya ce walau yara alladhina zalamu. Za ka ga waɗanda suka yi zalunci, id yarawna al'azaba, lokacin da suka ga azaba, annal quwwata lillahi jami'an, za su san cewa ashe ga baki ɗaya ƙarfi na Allah ne. Wa anna Allah shadidul azab, za su san cewa kuma Allah yana da tsananin azaba. Sai ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Lokacin da waɗanda suka yi biyayya da waɗanda aka bi za a je gaban Allah, waɗanda aka yi wa biyayyar sai su ce babu ruwansu da waɗanda suka bi. Sawa'un waɗannan malamai ne tsakaninsu da ɗalibai, wasu sun ɗaura wasu ba akan gaskiya ba, an tafi gaban Allah. To sai su malaman da aka yi ma biyayya sai su ce to wala waɗannan da suka bi mu babu ruwanmu da su. Shine ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Saboda me? Wa ra'aw al'azab. Saboda an riga an ga azaba a gaban Allah yanzu. Wa ra'aw al'azab, sun riga sun ga azaba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqatta'a bihim al-asbab, duk wata dangantaka da ake da ita yanzu ta yanke. To a lokacin ne wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka biyayya za su faɗa ga waɗanda suka yi mabiyayya cewa law anna lana karratan, da Allah zai ba mu dama mu dawo duniya, fa na tabarra'a minkum kama tabarra'u minna, za mu fito na fito da ku kamar yadda yau gaban Allah kuma kuka fito na fito kuka ce babu ruwanku da mu. Allah sai ya ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka Allah zai nuna musu aikin su yau ya zamanto bakin ciki gare su. Sannan da waɗanda aka bin da waɗanda suka biyan, Allah zai tattara ya ce a wuta. In an tafi kuma ya ce wa ma hum bi kharijina minan nari, ba za ku fita daga wannan wutar ba idan an shiga. Allah ya tsare mu daga irin wannan. Da aka jimla ta walahum azabun muqim, shi ma kwatankwacin wannan ne. Lahum din aljar wal majrur ne, shine khabarun muqaddam, azabun shine mubtada'un mu'akhkhar. Maimakon a ce azabun muqimu lahum, sai aka ce walahum azabun muqim. Wanda suna cewa taqdimu ma haqquhu ta'khir yufid al-hasr. Su kadai wannan ya cancanta ya zamanto suna da azaba mai ainihin wato radadi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan jumla ta walahum azabun muqim fi mahalli nasbin ma'tufun ala jumla haliya wacce ta gabata, wa ma hum bi kharijina minan nari. Sannan Ibnu Ashur yake faɗa a cikin tafsirin shi ya ce walahum azabun muqim ai da'imun, suna da azaba ta dindindin. Yace wannan jumlar ta'akidun ne li qawlihi. Ba Allah ya faɗa a baya ya ce wa ma hum bi kharijina minha? To menene ma'anan wa ma hum bi kharijina minha din? Ba za su fita daga cikin wutar ba, shine walahum azabun muqim ba. Suna da azaba ta zaman guri na dindindin, shine ma'anar wannan guri. Sannan muqim ɗin nan ismu fa'il ne na aqama yuqimu, wanda fi'ili ne ruba'i. Mun san qama sulasi ne, amma aqama yuqimu wanda iqamatan shine masdarin sa, muqim wajen ainihin wato zama din. To muqim din yana iya zama ismul fa'il lokaci ɗaya, sannan yana iya zama ismul maf'ul, yana iya zama ismul zaman, yana iya zama ismul makan, sannan yana iya zama kuma ainihin wato masdarul mimi. Duka yana iya ainihin wato zama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya faɗi irin wannan ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha, sai ya ce hiya hasbuhum, ta ishe su. Allah ka raba mu da a ce jahannama ce za ta ishe mutum. Sai ya ce wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Allah ya tsine musu kuma suna da azaba ta zama na dindindin. Sannan haka yake cewa fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi Wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba wacce ta dindindin za ta sauka a kan shi. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi: wala in sa'altahum, wallahi inda zaka tambaye su ka ce musu me, wato man khalaqa as-samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasai? Allah sai ya ce la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Sai ya ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bani labari wanda kuke riƙe kuke neman buƙata a gurin su wanda ba Allah ba. In aradani Allah bi durrin, in Allah ya nufi wata cuta ta shafe ni, hal hunna kashifatu durri, shin Allah su za su iya yaye cutar? Aw aradani bi rahmatin min, aw aradani bi rahmatin, ko Allah ya nufi wata rahama ta shafe ni, hal hunna kashifatu rahma, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe rahama? Sai ya ce qul hasbi Allahu alayhi
Our hope for years to come, besides thee, O Lord.
من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب. To a lokacin da ake da azabun muqim kuma, to akwai kuma kishiyar wannan, shine yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwani wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Yadda can ake da na'imun muqim, akwai kuma azabun ainihin wato muqim. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da al-Imam Muslim. Hadisin Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah. Za a zo da mafi jin daɗin mutanen duniya, amma fa ɗan wuta ne gobe alƙiyama. Shi yasa alƙiyama Allah ya kira ta ya ce mata khafidatur rafi'a. Za ta ɗaga darajar wasu mutane kuma za ta yi ƙasa da wasu. Akwai wanda yanzu zai biyo ta nan 'yan agaji sai su zare mai ƙofa ido, kai ina za ka je ne? Kuma kana ganin shi haka bai sai zo guri a bashi hanya, amma a wajen Allah babba ne. Akwai wanda kuma in zai zo guri sai an tashi kura a gafara ga babban nan malam yana zuwa, sai an je lahira ka ga babba ne a wuce wallahi. Ko kuwa? To shi yasa Allah sai ya kira ta ya ce mata khafidatur rafi'a. To za a zo da mafi jin daɗin mutanen duniya gobe alƙiyama. Idan aka zo da mafi jin daɗin mutanen duniya gobe alƙiyama, amma min ahalin nari, fa yuqalu, sai a ce igmisuhu fin nari ghamsatan, sai a ce ku ɗan tsoma shi cikin jahannama tsoma su ɗaya kawai, a nutsar da shi su ɗaya kawai. Fa yughmasu fiha, sai a ɗan tsoma shi cikin jahannama nutso ɗaya a fito da shi. Fa yuqalu lahu ya ibn adam, sai a ce masa ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qattu, ka taɓa ganin wani alheri a rayuwarka? Hal marra bika na'imun qattu, ka taɓa ɗanɗanar wata ni'ima a rayuwarka? Fa yaqulu, sai ce la wallahi ya rabbi, ya ce wallahi Allah ni labarin ni'ima ma wallahi ban taɓa ji ba. Ma ra'aitu khairan qattu wala qurrata aynin qattu. Wallahi zai ce shi tun da yake bai ma taɓa ganin alheri ba, kuma bai taɓa jin yin alaƙa da wani abu wanda ya sanya mai ido ba. To haka Annabi ya ce wa yu'ta bi ashaddil mu'minina durran wa bala'a, sai a zo da wanda ya fi kowa tsananin cutuwa a duniya da shan wahala. An aka zo da shi kana fi duniya, fa yuqalu igmisuhu gamsatan fil jannati, sai a ce a nutsar da shi nutso ɗaya a cikin aljanna. Fa yughmasu fiha gamsatan, idan aka nutsar da shi cikin aljanna nutso ɗaya aka yi aka fito da shi. Fa yuqalu, sai a ce masa ya ibn adam, hal ra'aita bu'san qattun, tunda kake ka taba ganin tsanani da wahala da masifa a rayuwarka? Hal marra bika shiddatun qattun, ka taba alaka da wani tsanani? Fa yaqulu, sai ce la wallahi ya rabbi, ma marra bi bu'sun qattun wala ra'aytu shiddatan qattun. Ya riga ya manta wannan duk abin da ya ji na daɗi a duniya, nutsarwa ɗaya a jahannama ta sa ya manta. Wannan kuma duk wahalar da ya sha a duniya, kawai shigar da shi aljanna a fito da shi ya sa ya manta duk wata wahala da ya sha a duniya. So shi yasa kar ka bari a samu abu guda huɗu. Abu guda huɗu, akwai wanda Allah ya musu tawfiki a rayuwarsu. Wannan falala ce daga gurin Allah. Wani zai zo duniya kaga gashi da babban matsayi, ko ya riƙe mukami na gwamnati, ko ya tara kuɗi, duk harkarsa ta rayuwa yana yin ta lafiya lau, Wannan janibi na rayuwa bai san me ake ce wahala ba. Sannan kuma a lahira a wajen Allah babba ne. Annabi Dawud da Annabi Suleiman, ai da Allah ya gama lissafo abin da ya masa, sai ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Eh, a gurin mu babba ne, kuma aljanna tana jiran shi. Ganin damar Allah ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To akwai wanda kuma za su sha wahala a duniya, da zaran suka mutu to wahala ta riga ta yanke. Akwai waɗanda za su ji daɗi a duniya, da zaran sun mutu daɗin ya yanke. To ka yi ƙoƙari ka zamanto ko da za ka rasa nan, ya zamanto can shi ne target ɗinka. Dama duniya wasila ce, lahira ita ce gaya. Duk abin da ka gani a cikin duniya Allah ya saka, to asali ya sa shi ne don ya sauƙaƙe maka yadda za ka yi mu'amala da shi ka kai zuwa ga Allah lami lafiya. Kar ka bari abin da ke ciki a ce shi zai raba ka da wa, shi zai raba ka da Allah. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Akwai wanda kuma haka suka samu kansu cikin jarabawa su ma. Duniya ba su ji daɗin ba, kuma su je lahira ga bala'in najiransu. Eh, kasirar duniya wal akhirah. To wannan shine abin da muke jiya wa mafi yawancin 'yan Najeriya tsoro. Eh, a yi ƙoƙari a koma zuwa ga Allah. Ko duk yadda Najeriya ta gyaru, ta zama titi ba matsala, wutan nefa ba matsala, menene ba matsala, kai ka gane cewa ran da ka mutu ka koma zuwa ga Allah, abin da zai maka amfani shine alaƙar ka da Allah mai kyau. Da titi da wutar lantarki da waye da ka bari a duniya ba zai ma amfani ba. To ballantana ma yanzu duk waɗannan abubuwan ba tabbas. Eh, to shi yasa mutane a yi ƙoƙari kowa ya duba ya ga inda yake da matsala tsakaninsa da Allah ya gyara. Abin da mutum yake yi mai kyau ya yi ƙoƙari ya rage, ta yadda in nan in Allah ya haɗa maka ka samu hasana fi duniya, sannan ka samu hasana a ina? A lahira, shi kenan. In wani abu na rayuwar duniya ya kubuce maka baka samu ba, ka samu a can, to baka yi hasara ba. Dan dama can shine asalin abin da ya kamata kai target. Amma ka samu nan ka rasa can matsala ne. To mafi matsala shine ka rasa a nan ka rasa a can. Allah ka raba mu da irin wannan hasara. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ana nuna cewa lokaci yayi, insha Allah masu tambayoyi idan sun rubuto yau a fara turo mana, wataƙila gobe sai mu dinga karanta tambayo. Amma da sharaɗi, sharaɗin shine duk rigimar da ka san tana faruwa tsakanin malam da malam wane da ka turo mana nan, ka ce mu amsa maka tambaya. Ko ba gaskiya ba? In akwai wanda suke da matsala to mun san su kafin mu shigo. In za mu dira kai mun san wa za mu dira kansu. Amma kar wani aje a ma wani malami tambaya, ka zo ka turo nan, ni ma ka ji dan me zan ci. Malam Naziru, in kun san an turo tambaya an aika ma wani malami ya amsa, an turo nan, ni ma dan aji me zan ci, to ko an karanta ka ku bari na amsa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la